Soyayya dan Allah muke ta yi, babu cin amana da ni da ke.
Soyayya dan Allah muke ta yi.
Gaskiya ashe bayan dacen mata da na yi kuma na dacen ta iya girki.
Kai dai kawai ka ce ka ci abinci ka ƙoshi kana santi.
Haba, tun ɗazu nake cin abincin mai santi ba sai yanzu. Ai gaskiya ne, to ji ne wasu mutane suna cewa matan Hausawa ba su iya girki ba. Amma kuma sai na ji ke girkin ki da daɗi.
Ka san fa girki ko? Ra'ayi ne, wasu matan da gangan suke ƙin yinsa, amma ka san ai ba taruwa aka yi aka zama ɗaya ba.
Gaskiya ni ma yanzu na yarda da wannan magana da kika faɗa. Na daina da wata magana da a ce wai wasu mata ba su iya girki.
Godiya muke wakilin matan Hausawa, ko kuma in ce wakilin matan aure tunda da su ake lissafi.
Amma kin san wani abu? Yadda kika girkin nan yayi daɗi. Ina ma a ce Bafulata na zo ta girka ta kawo, Kanuri ta girka ta kawo, wata Banifiya haka ita ma ta girko ta kawo. Ya kike gani?
Ko za ka auro su ne?
A'a, ni fa ba haka na ce ba. Kawai daga yin kwatance.
A'a, ai kamar na kana sha'awan ƙaro auren ne haka. Da sai ka auro su rere sai ka jera mana su ko?
To shikenan. Magana nan da in ba ta kawai dan na ga za ta zama wani abu daban kuma.
Gaskiya ku dan na ga ta fara wuce gona da iri.
A'a, to yau fa mun haɗu da Hausawa. Sauran ƙabilu sai su koma gefe. Kada wankin hula ya kai su dare. Ko kuwa?
Kai dai sha kawai abinka.
To, bari in sha.
Ni dai kwanakin amarcin da muka yi da kai gaskiya ya min kaɗan. Amma babu yadda zan yi tunda bakin aikinka za ka koma.
To ya muka iya da ƙaddara?
Gaskiya ne. Kai sanin kanka ne cewa kwanaki 20 nan da za ka yi ba ƙaramin kewarka da zan yi ba. Kuma ban sanya za a yi kullum min da kanka ba wanda na san wannan haƙƙi ne a kaina. Amma tunda aiki ya riga ya zaɓa haka, babu yanda za mu.
Kar ki damu. Zan kula da kaina kamar yadda zaki kula da ni.
Za dai ka kula da kanka amma ba kamar yadda zan kula da kai ba. Kawai haka za ka ce mu.
Haka ne, a yi min afuwa.
Kada ka manta da alƙawari na da kuma haƙƙi na riƙe kanka, duk macen da ta kusance ka ba zan taɓa yafe mata ba.
Haba, banda abinki. Wace mace za ta kusance ni? Ai kamar yadda nake alƙawarin ba zan ƙara aure ba. Haka zalika ba wacce zan saurara.
Na yarda da alƙawarin kam kuma na san na tabbatar da cewa za ka riƙe min amana.
Sai na dawo.
Allah ya sauke ku lafiya.
To mu mun yi tsammanin ka manta da maganar. Shi yasa har muka fara maganar wani. Ka gani? Saboda abin da yasa sai wani lokaci matashi ko kuma namiji sai ya zo fara neman mace, daga nan ya yaudare ta, bayan kwana 2 sai kama gaban shi.
To gaskiya ni nawa al'amarin ba haka yake ba, wannan ma shine dalilin zuwa na. Na zo ne saboda ina tunanin cewa nan ba daɗewa ma za a yi abin.
To alhamdulillah. A dama an ce ba a neman aure cikin aure. Kuma matar mutum kabarinsa.
Wannan haka yake.
Eh, sannan idan Allah ya so ya yarda shi wannan abu in Allah ya yi shi ba wanda zai hana.
Ƙwarai, haƙo.
Yawwa.
Na gode, Allah ya bar zumunci.
Amin amin.
Allah ya saka da alheri.
Kuma haka ta faru ni na fi kowa farin ciki.
Haka ne ƙwarai.
Yawwa, Allah ne ya saka da alheri.
Ni ai har na fara tunanin ka yaudare ni ne ka gudu.
Haba, Ki bar magana yaudara. Ya za ki ba yi tunanin magana yaudara tsakanina da ki?
To ba dole yin tunanin hakan ba, ka daɗe baka zo ba, ka ba labarin ka kwata-kwata.
Kin gane? Wato idan abu ya sha kan mutum, musamman ma mu mazan yanzu, wallahi manta muke da harkar soyayya in abubuwa suka yi mana yawa.
To ai ka sa na fara tunanin ko wata ta ƙwace min kai.
Haba, wane ni? Na isa ake kaɗai ne wa alƙawari bayan ke kuma ba ƙari.
Allah ya biya Alhaji na, ashe kana sane da alƙawarin da ka min na ba za ka taɓa min kishiya ba. Ashe baka manta ba.
Ya za a yi ma in manta irin wannan alƙawarin? Amma fa na so miki tambaya. Wai me yasa ku mata ba kwa so ku ji an ce za a ƙara kishiya?
Saboda babu mace da za ta so a kawo mata kishiya ta ƙwace mata miji. Musamman ma idan wancan kishiyan ta haihu kai baka haihu sai ka zama bawa a gidanka kana je kana gani.
Amma kuma ai ba tare an zama ɗaya ba ko?
To amma ana calculation ɗin abu da majority ake ba da minority ba, ya kamata ka san da haka.
Kin ce wani abu? Haka ne.
To amma saya, wai me ka wannan maganar ne? Ko dai kana da niyyar ƙara min kishiya ne?
A'a. Ni na isa, ai ni mace ɗaya nake da ikon in aura saboda ina so kan 'ya'yana ya haɗu.
Da kyau, ai na ji daɗin jin hakan kuwa.
Haka ne. Ni kaina na ji daɗi saboda na lura cewa tafiyata da dawowa na har yanzu matsayina yana yadda yake, ba abin da ya canja.
Ka ji ka da wani magana, to me zai canja matsayinka a wajena tunda ni nawa matsayin bai canja a wajenka ba?
Ko? Haka ne kuma.
Ka gani?
Na gode.
Ni ma na gode da zuwanka.
Ina ga idan mun ɗauki wannan tsarin, to insha Allah za mu kai ga nasara. Na gode.
Akwai mai wani ƙarin bayani a cikin ku?
To ai ina ganin ba wani mai magana don kowa ya gamsu da abin da aka yi ko? Alhamdulillah.
To idan haka ne, abin da ya rage yanzu sai ku haɗa kwamiti a zauna a tsatsara duk waɗannan abubuwan a rubuta su a rubuce. Da wannan na ganin mun kawo ƙarshen mitin ɗin. Ko? Sai a rufe mana taro da addu'a. Ke? Wace ce ke? Ya aka ma kika shigo nan gurin har kika zo gurina?
Kana ga idan ban yafe maka ba Allah ba zai saka mun ba?
Ki yi haƙuri baiwa Allah. Lokacin da na shigo cikin garin nan a gigice na shigo. Sannan kuma ban san hakan ta faru ba. Don da na san cewa hakan ta faru da sai mun tsaya mun saurari ki.
Kwarai kuwa, na san ba za ka gani ba. Ta ya za ka yi ka gani? Bayan kun joro mota ɗaya bayan ɗaya na bin ɗaya. Kun rufe duk motocinku da dare. Ai na san ba za ka gani ba. Amma abin da aka min idan kai aka yi wa za ka ji daɗi?
Ba zan ji daɗi ba. A yanzu ma hankalina ba zai kwanta ba sai har kin yafe min, dan biki yafe min ba zan kasance ina da damuwa tare da ni.
To idan ban yafe maka ba, ko idan ban haƙura ba duka zan kai?
Amma baiwa Allah, jimana, ƙwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce. Kin ga, roƙona dai shine ki bani dama mu samu mai magana da ki.
Magana? Wace irin magana kuma?
Me sunanki?
Ka san kuma za
Amma dai gaskiya ki ce ba cikin irin wannan suka faru.
To ai kowane gauta daji sai dai in baka ji rana ba.
Wannan gautar.
Ai abin da yasa nake gaya maka haka, ka san ko maza da zarar lokacin kuke soyayya da mace, idan giyar soyayya ta ne a sama, za ku ci bata ba kowa sai ke. Sai daga baya can baya an yi auren an ɗibi shekaru sai a fara jero mata mata.
Allah ya huci zuciyarki ranki daɗi. Na san cewa na yi miki laifi, amma ki haƙuri, kuma ki san cewa ba zan manta da ranakun da aka sani ɗaurin auren mu ba. A halin da ke ciki yanzu na san zuciyarki cike take da fushi, amma haƙuri zaki, ki juyo ki fuskance ni. Kin ji ko?
Dan ban yi haƙuri ba da kai ranka ya daɗe ya zan
Na gode.
yi. Kawai dai bana jin daɗin abubuwa da suke faruwa. A ce a duk ran da zaka zo wurina sai na yi ta jiranka. Ƙarshe ka zo mun a makare. Ta yaya raina ba zai ɓaci ba?
Haka ne, amma ya kamata ki san irin commitment ina, ya kamata a ce kin san waye ni. Sannan kuma ai ban yi tunanin cewa nan zan ganki ba, saboda kin ga ai gidanku ya fi kusa da airport ko?
To ya zan yi? Na gaji da jiranka. Gashi duk na bi na ƙosa na ganka. Ga gidan ya mun ƙunci. Shi yasa kawai da na ga baka zo ba sai na yo nan.
To shikenan, yanzu sai mu koma gidan naku. Kin ji? Amma haka za mu tafi ba fara'a? Eh, ya kamata in ga haƙwaran nan naki. Yawwa!
Kai dai ranka ya daɗe baka rabuwa da zolaya ko?
Haka ne, mu je.
So how was your trip?
Yeah, it was excellent. Ai ba ƙaramar gajiya muka yi hanyar nan ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wato Rahama, a hakikanin gaskiya a yau ina mai matuƙar farin ciki da wannan rana. Kuma ina mai jin daɗi a yau na sauƙi alkawarin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ɗora mun a kai. Don wannan alkawari ne wanda muka ɗauka ma Allahu Subhanahu wa ta'ala a kansa. Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana nuna mana ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku makiwata ne, kuma zan tambaye ku amanar kiwon da na baku. Rayuwar ya mace biyu ne a duniya. Na farko shine gidan iyayenta. Rayuwa na biyu shine inda zaki tafi yanzu. Ina so ki sani, zaman aure ba komai ne a cikinsa ba illa haƙuri. Ki sanya ma zuciyarki salama, ki yi haƙuri. Duk abin da kika san cewa zai faranta mishi rai, ki yi gwargwadon iyawarki. Abin da kika ga kuma cewa zai baƙanta masa rai, to ki yi gwargwadon guje masa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana na Fadima a yayin da zai aurar da ita ga Aliyu bin Abi Talib. Don haka kin san ni kuma kin san ko ni waye, kuma kin san abin da zan ɗauka kuma kin san abin da ba zan ɗauka ba. A saboda haka kar ki sa ranki cewa idan kin je za ki rashin haƙuri na zaman aure a wannan guri. Ki sani ba zan ɗauki duk wata irin rigima irin taku ta mata ba. Ban buƙatar yaji. Ki yo yaji da gidan mijinki zuwa nan ba na buƙatar shi. Kuma kar ki kuskura ki je ki aiwatar da abin da zai kashe miki aure. Billahi azim, in har kika aikata haka to ba dai gidan nan ba, sai dai ki nemi wani gidan, amma ba nan ba. Kin san ɗabi'unmu irin na Fulani, muna aurar da yara ne tun suna ƙarancin shekaru, saboda muna koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri na Aisha tun tana da ƙarancin shekaru. Su kuwa Hausawa suna aurar da 'ya'yansu ne lokacin da suka manyanta suka balaga.
Don haka ki iya sanin cewa a yanzu za ki ɗauki wasu irin ɗabi'a na manya saboda kin shiga wani layi na manyan mutane. Kina jina da kyau? Don haka ki kiyaye. Ba zan ɗauki duk wata irin rigima naku na mata ba. In kika kuskura kika je kika kashe aurenki kika dawo, to ba nan gidan ba. Sai dai ki nemi wani gidan. Kin san ba zan jura ba.
Idan Allah ya yarda Abba, za ka same ni mai biyayya ga duk abin da kake so.
Allah ya miki albarka. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Haka nake son ji. A je a kawo mun ruwan zafi.
To, ni fa kin ji, wannan ya sa min tsanan kishiya. Kuma wallahi da ko ina da ita sai an yi bala'i da ni.
Ƙawata. Ai dan ma ke kaɗai ce a gidan mijinki. Kin ga sai ki cika ranki babu babbaka.
Kuma ya mun alkawari cewa wallahi ba zai taɓa mun kishiya ba.
To, Allah sa dai ba daɗin soyayya ya ji ya sa ya faɗi miki haka ba. Don mazan yanzu sai a hankali.
Bana tunani yana ɗaya daga cikin waɗannan mazajen. Domin ke kanki kin san ba ƙaramin mutum ba ne.
To, amma dai ƙawata na san za ta sha wuta wata ɗaya jal da kai ni na bata za ta bar min gidan da mijina ni kaɗai.
To, ke kin ji. To wa zai so kishiya? Ai akan kishiya gara ƙasa. Allah dai ya kyauta.
To amin.
Kin gane? Na san ba mai haka da ke ba. Eh, amma ki haƙuri. Ai tana ce miki zan dawo zan dawo. A wallahi akwai abin da ya sha kaina ne. Eh. Shi yasa.
Yanzu shikenan ni haka zan zauna? Na yi daban a cikin mata? Haba. Kowace mata mijinta na tare da ita ya damu da rayuwanta? Amma gaba ɗaya kai baka damu da rayuwana ba, in ma ban ɗauki waya na kira ka ba, kai ba za ka iya ɗaukan waya ka kira ni ba? Shikenan, na ji. Allah ya sa.
Kin ga, ki zama mai haƙuri mana. Ba da maganin fa da muke ba su yiwu da waya ba.
Allah dai ya sani dai gaskiya ni bana jin daɗi abin da kake yi. Saboda wani lokaci gaba ɗaya sai in ga kaman baka damu da ni ba. To yi ma in tambaye ka, duk soyayyar ma da ka faɗa muke yin ta, to ina ka kai ta?
Ya fi kyau idan muka haɗu gani gaki sai mu tattauna.
Shikenan to.
To shikenan, na gode, Allah ya miki albarka. Kin ji? Kuma da Allah ki kula da kanki. Yawa.
Wace ce Hajara?
Sakatariya ta ce.
Sakatariya? Da irin waɗannan kalamai? Menene damuwanka idan ba ta kula da kanta?
Kin ga, ba za ki gane me nake nufi ba. Saboda ki bar magana nan kawai.
Amma na ga ina da haƙƙin na san alaƙarka da ita ko? Idan ma sakatariya ce, me yasa sai ka laɓe kafin ka ɗaga wayanta?
Kin ga, kan Kin san wani abu ne? Rahama, ni fa a iya sani na Fulani suna da juriya. Amma ki kullun ragwantaka ki karuwa take wallahi. Ya ke so in yi ne wai? A'a.
Wallahi ni fa kan wannan abu akwai matsala. Ta ya zan zauna wata katuwa tana mini waya da miji?
Haka zami da ke? Irin rabo da ke so mi da ke kenan? Iye?
Ai dole ka dame ni da magana tafiyar ka Kano. Saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta ɗaga maka hankali zaka je wurinta. Ka gaya mini wace shegiya ce take ɗaga take nema ta ɗau maka hankali daga kaina.
Ke? Ina so ki san wani abu ɗaya. Idan na ga dama zan iya auren mata huɗu domin ɗa namiji ne. Kin san da wannan? Sannan kuma ni fa ne miki alkawari a nan gurin, na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ke ba, zan miki kishiya ba. Me ke nema da ni kuma bayan wannan? Ikon Allah. Kaga wata wata tana nema ta sake kunnuwa?
Kin san cewa tsakanina da ke babu wani yaudara ko cin amana. Kuma me riba ta idan har zan riƙa cin amanar ki? Eh? Ai ba ni da wata riba. Tsakanin ma'aurata fa babu wanda ya kamata a ce ya san sirrinsu kamar junansu.
Amma me yasa kake waya da wata a ɓoye kuma kana mata tattausan kalamai?
Kin ga sakatariya ta ce bana aike ta da kuɗi da ta tafi kuma a hanya sai barayi suka tare ta suka sace motarta da kuɗin suka yi mata dukan tsiya kuma shine yake ɗan lallaɓa ta.
Allah sarki. To ya maganan kuɗin?
A ai abin da yasa kenan nake mata magana dan kar ta ɗauka cewa na fi damuwa da kuɗi na ban damu da lafiyarta ba.
To ya jikin nata?
A da sauƙi, da sauƙi.
Amma to yaya batun kuɗin?
Wallahi ai na gama kintsawa sai tafiya kawai.
Ka san mu matan auren muna da wasu matsalolinmu. Musamman ma duk lokacin da mazajen mu suka ce za su yi tafiya, to ba jin daɗin tafiyan nan muke ba.
Me abin rashin jin daɗi a ciki?
Abubuwa da dama. Musamman ma inda gaba na yake faɗo kuma na rasa menene dalilin yin haka.
Sai ka ce wani wanda in ya tafi ba zai dawo ba shi kenan na tafi kenan.
To wa sani abu a duhu, mu muke da kanmu?
Haka ne, ba mu muke da kanmu ba. Amma kuma ni dai abin da ke tunani shine kawai ki yi min addu'a Allah ya kai ni lafiya ya dawo da ni lafiya.
Ƙwarai kuwa, Allah Ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya, sai dai ka riƙe min alƙawari da amana. Abin da nake nufi shine kai ka fi kowa sanin alƙawari na da amanan da nake nufi.
Ina zan manta wani alƙawarin naki? Alƙawarin da idan za a tara matan duniyan nan gaba ɗaya kashi 90 a ciki abin da su zo kenan ba zan ƙara yin aure ba.
Ha'a, to ai ban ga laifinsu ba. Wata mace ce za ta yarda wata mace ma ta shigo mata gida ta raba ta da farin cikinta da mijinta da abin da take tarairaya? Ai ba zai yiwu ba. Wa zai ji daɗi? Yo ko aka maka ai ba ka ji daɗin hakan ba.
Ni kuma da za a tara matan duniya gaba ɗaya in za su yi min wannan tambayar amsa ɗaya zan ba su, ba zan ƙara aure ba.
Ni fa ba maganan mata nake maka ba. Maganan ni kaina nake maka. Saboda ni taka ce. Yasa nake gaya maka magana, ni kawai ka bani amsan tambaya ta, ni ban ci maka wasu mata ba, maganan ni kaɗai nake maka.
Wato ke Falmata a cikin ba da amsar ma sai kin yi kishi da misali.
Ah, da misalin wasa yake zama gaske. Ka ga laifi na?
Haka ne, ban ga laifin ki ba. Ni ba zo in wuce.
To Allah Ubangiji ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Amin. Falmata, ina son ki.
Wallahi ni ma labai ina son ka.
To sai na dawo.
Bye bye.
Ai wato ba na jin zan kai sati 3 ban dawo ba.
Ni dai magana gaskiya wallahi Allah ya sani ban gama cin amarci na ba kawai aka min karfa karfarsa.
To ya zami sai dai a yi haƙuri ai.
To ya zan yi ban yi haƙurin ba ma. Ni dai addu'a na Allah ya kai ka lafiya da mun da kai lafiya. Kar ka manta da alƙawarin da kama.
Wannan alƙawarin gamzar riƙe shi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya, ina wuni? Lafiya lau. Alhamdulillah.
Amal, ya aka yi?
Ranka dai, an shirya motocin tafiya.
Ana ganin ba sai an sa motoci da yawa ba. Mu je da mota ɗaya kawai don za mu samu wasu motocin a can.
Okay.
Yawa. Saboda muke da ni zan wuce.
Ni dai gaskiya ba na son ka tafi.
Ah, to shikenan ai. Sai mu zauna.
A'a, ni wasa nake maka. Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
A dawo lafiya dan Allah ka kula da kanka.
Insha Allah. Sai na dawo.
Allah ya tsare.
Matan aure iyaye. Kamannin mu da ke da idanu na gani, so ya bi jini farin ciki na ke ce.
Kamannin mu da kai da idanu na gani, so ya guje ne farin ciki na kai ne.
Ke ce kin ka zamo farin cikin aure, ki zauna zuciyata in rufo kyaure. Ni wasa ba faɗa taho miyo tsere, ki ɗaura ni a hanya kin ji ina yi kure.
Ina yarda zama da kai ko ba jere, akwai babu na yarda haka zan jure. Da daɗi da wuya
Farko a cikin raina ne ya ajewa. Mata duka kin fi su gona baki da tamka.
Kai ne farko a cikin raina ne ya ajewa. So ka ban zoben zinari ni in baka azurfa.
Ke kaɗai ce ga ki cikin rai babu wacce nake gani.
Rabin jiki na in ba kai ko a zahiri san babu ni.
Ko a rindina ke ce ta daban ke sha gaban su da kwarjini.
Cuta ta so da ta yi mini kamo kai kai mini magani.
Kin sha gaban su a kwarjini, kwarjini, kwarjini.
Kai ne kai mini magani, magani, magani.
Ke ce sarauniya na baki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya.
Ni ce sarauniya na baka zuciya, kai ne guda ɗaya duniya ta masoya.
San ba mai shamaki waye zai min birki a san ki babu mai taka min.
Uwar gida amarya ake ce min, kai ne mijina ni kaɗai ba mai ƙwace min.
La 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 ki daina fargaba ko da da inda ba ƙaryar sassara ba mu ni da ke uwar gida. Ha, ha. Bayan ke a zuci babu kowa, uwar gida ta daga ke na rufe.
Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai sana farin ciki.
Nike nake gani ko cikin mafarki, duk wanda ya taɓa ki za na ɗau mataki. In killace ki in saka cikin akurki, ba ki kula da kin zamo mata ta aure.
Na dace so, na more so, na sama sauƙi, na shuka so, na girbi so yau gana ɗaki.
Wannan isin bai maka yawa ba. Ka ɗan rage kaɗan.
Me?
Hello? Eh, ita ce.
Tana kan kowa.
Babu abin da ya kamace ki illa haƙurin. Mutuwan nan an riga an yi ta. Allah na tuba, an riga an yi mutuwa, mutuwan nan tana kan kowa. Waɗanda ma suke na waje sun manta an yi mutuwan nan, in ban ke ma dan kina mata sani, shi sanya har yanzu abin ya ƙi fita daga zuciyarki. Babu abin da Alhaji Garba ɗan Bahaushe yake da buƙata a gurinki da ya wuce addu'a. Ita za ki zauna ki ta yi masa. Kuma ki gode Allah, alhamdulillah. Bawan Allah nan ya mutu ya bar dukiya da kadarori masu tarin yawa waɗanda sun isa su yaye maki bakin ciki. Kina ina wata ana can an mutun an bata perfect daidai da ruwan da za a ɗauka a baiwa malamai masu addu'a, wallahi babu, sai dai a kawo a makwabta. To haka Allah ya kaddaro, in dai ba kina bakin ciki ba ne da kaddara ta Allah da abin da Allah ya kaddaro. Wallahi in kina wasa, idan baki kwantar da hankalinki ba sai ki kasa cin wannan arziki, ki ganki kina cikin daula amma ki ganki a bushe.
Ni ba gaba nake da kaddara ba. Kawai tunani nake yi. Tun satin amarcin ba mu ƙara samun wani zama da shi isasshe ba. Kawai abin da ke damuna kenan.
Hajar, Allah na tuba, duk wani aure attajiri mutum kamar Alhaji Garba dan Bahaushe ai ya san ba mazauni ba ne. Duk mutum mai harka harka irin ta Alhaji Garba dan Bahaushe, wallahi tallahi ba mazauni ba ne. Allah na tuba Hajara, mutumin da ya auri babban mutum mashahuri irin Alhaji Garba dan Bahaushe ai ya san abin da ya aura. Ke ma kin san abin da kika aura. Ai mashahurin mutum irin Alhaji Garba ba mai zama ba ne. Ai abin dai da ake da buƙata shine dukiyar tasa ita aka aura. Eh, wannan kuma abin da nake ta ƙoƙarin in nusashe da ke kenan, abin da nake ta ƙoƙarin in dora ki akan layi ki fahimta kenan. Allah ya kawo irin wannan rana da zaki zauna ki miƙe kafa ki ci dukiyarki, Allah ne ya baki, ai ladan aure ne.
Ni ba gaba nake da kaddara ba. Tun satin amarcin mu da shi ba mu sake samun wani zama isasshe ba.
Salamu alaikum.
Alaika salam.
Sannun ku dai.
Yawa sannu.
Da Allah tambaya nake. Da Allah nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe?
Nan ne, amma wace ce ke?
Matarsa ce ni.
Ke dakata don Allah, kada ki kawo mana rudan da Allah da Nabi.
To shi ya gaya miki cewa nan ne gidan iyayensa?
Da ba shi ya faɗa mun ba, to menene amfanin tambaya? Ana wa mamaci kasafi ne?
Matarsa. Shi ya gaya miki cewa nan ne gidan iyayensa?
Shi ya sanar da ni adireshin gidan nan. Ya ce min ko da ya mutu idan ina son hakkina. Watan kenan gado. In zo gidan nan na karɓa, a nan ne ake zama raba gado.
To yanzu ke gadan kin taho da na wajenki ne a haɗa a raba ko nan kika zo ki karɓa ki?
Abin da na sani, na san dai yana da kamfani a can garinmu Maiduguri, kuma na san kamfanin. Sannan kuma gidan da muke zaune a ciki a yanzu shi ya saya. Sannan kuma ya ce min yana da.
Don Allah baiwa Allah dan dakata, abin da yawa, bari a samo biro da takarda sai a rubuta. Na san harka dan samu wani biro, akwai biro ga wani can, bari a ara.
Amma baiwa Allah in sake tambayan ki, shi ya ce miki nan ne gidan iyayensa?
To da ba shi ba ne, me amfanin tambaya? Ana wa mamaci kasafi ne?
Ko shi da ya ce miki nan gidan iyayensa ne ya yi miki ƙarya. Kuma kaf duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. To ko da nake matarsa ban san kowa dangin sa ba, balantana gidansu. Kya wani zo min da ƙarya ki wani ce min wai mijinki ne, ke matarsa ce ta ina?
Dan dakata Hajara ta gama lissafi kar ta manta abin da ta kadarorin da ta zo da su.
Haba, haba Abba.
Ke! Dakata. Kada ki kama wasa a cikin harkata. Domin ɗanyen kaina ya fi naki. Mijina ni kaɗai yake aure kuma bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni.
Salamu alaikum. Da Allah kwatance aka yi min da nan gida. Da Allah nan ne gidan iyayen Alhaji Garba ɗan Bahaushe?
Eh, baiwa Allah faɗi abin da ya kawo ki.
Nan ne, lafiya, wace ce ke?
Ni matarsa ce. Shi ya mun kwatance cewa ko bayan ransa idan na zo Kano na nemi nan gidan shine zan san haƙoƙin gadonsa da
Ke! Kada ki kawo mana hauka cikin gidan nan fa.
Ko kuma suwaye?
Kamar yadda kike tunƙahon matarsa ce, su ma hakan matarsa.
Zancen banza kenan, duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak.
Sai dai idan zaman dadiro kuke yi.
Ke?
Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce?
Kwarai da gaskiya, shi kusan da zuwa ne.
Ke, kowa tashi ce ta kawo shi. Duk wacce kika gani a nan ikirai take cewa mijinta ne shi.
Cap jam, to wallahi ba zan yarda ba, ba ku isa ba wallahi. Har kun isa?
To, ai ke kin isa, ƴan marasa tarbiyya. Ke kin isa na ce. Ke kin isa, ki zo gida ki ce za ki gaya min magana da banza kuma ki kama rashin kunya. Wallahi tallahi burto bur ku ji in gaya muku gaba ɗayan ku wallahi kaf ɗin ku ba ku isa ba wallahi tallahi. Ba ku isa ba wallahi. Tab jan, yau zan ga ikon Allah kuwa.
Ta yaya ya zama gidanki? Gidanki ko tawa?
Eh?
Ke ɗin banza?
Yau zan ga rashin kunya.
Duk ku tsaya. Wallahi duk kallon mahaukata nake muku, amma yau zan saukar da haukan da yake kanku saboda haukan da yake kaina yafi naku wallahi. Dukkan ku sai na soke muku haukan.
Wallahi wallahi wallahi.
Kowa haka yake ji, kowa haka yake ji, za ka gani, za ka gani, za ka gani abin da zai faru yanzu na gidan nan.
Ke, ɗan wani ki yayi.
Yanzu nan za ka gani.
Ke, wani kima da ke.
Salamu alaikum. Ni abin da nake gani shine tunda dai kowace cikin ku tana ikirarin cewa matarsa ce, kuma mu babu wani ɗan uwansa ko wani danginsa nan kusa da za mu iya bincikawa mu tabbatar da hakan. To mu ɗauka dukkan ku matan nasa ne kamar yadda kuka ce, ko ba haka ba? Dakata, dakata, Hajara. Wayyo Hajara, ki dakata mun, na fi san abin da nake yi.
To bari in gaya muku, ko kun so ko ba ku so ba, ko kun yarda ko ba ku yarda, ni matarsa ce, ba inda za ku yi da ni.
Idan kina magana ki dinga sa jam'i don dukanmu nan matarsa ce.
Maƙaryata kawai, macuta kawai, kun zuwa tan za ku yi cuta, to sai mu ga inda za ku yi cuta. Sai mu gani.
Duk dai abin da ya samu shamuwa watan bakwai ya ja mata. Ni arziki da dukiyarsa na gani na ɗauki ya na bashi ba tare da na bincika kowa yi shi ba.
Daga baya kenan. Saboda ni har mahaifinsa sanda na sani. Saboda mahaifinsa ne zo har gidanmu wajen ubana ya karɓi aure na ɗaura wa ɗansa. Ko yanzu na ga mahaifinsa zan shaida shi.
To ke in banda abin ki fanjin ba, wane ne aka bashi ya babu wali?
Oho.
Ba aure babu wali?
To wa ya sani abu a duhu? Cewa kai fa baka san ko wane ne shi ba fa, baka ma san shi ba fa.
Ai ko ni ma na san mahaifinsa, yana shigowa gidan nan zan nuna muku shi. Sai dai idan ba zai shigo gidan nan ba.
Ku gama haukan banzan ku gaba ɗayan ku, ku gama ku bace min daga gida ku tashi ku tafi ko?
Wato bayan Allah ne na ga abin da ya fuku. Kawai kowaccen ku ta je ta tanadi hujjar da za ta gaya wa alƙali. Kawai a haɗu a kotu a kafsa.
To bari ku ji dama. Ni ko ba ku kai ba na rantse da Allah sai na kai kotu. A kan me dama zan bari?
To ni yanzu dai ba wannan ba, yaushe za a je kotun, yanzu ne ko yaushe?
To yar gidan azagwaigwai, wani ya hana ki ke ki tashi ki tafi kotun yanzu?
Haba Abba, yaya za ka min haka? Saboda Allah da Annabi ya za ka min haka Abba?
Hajara. Hajara. To. Ji ai sai kowace ta tashi tafi ta kotun da kun hasala mai gidan, sai ku tashi ku fice ku bata gida. Ku fice ku bata gidanta.
Ta kanku ake ji, zama ko tafiya?
Zama.
Wallahi zama ne.
Zama.
Tsab gidanmu ne nan.
Kaga baba, ka fara ka tafi maka bar gidan nan fa, saboda nan gidan mijinmu ne.
Yarinya ne kike faɗa wannan magana? Fanjin ba ina ganin kaman kece babba kece mai hankali.
Zamanin faɗa babu cikawa ya wuce, ka aikata kawai idan za ka iya.
Da ni ke ga wannan maganar?
Wai kai tsohon wace ce ma a cikin su?
Ga ta can, kin san dai da cakurkur za ta iya kashe ki. Ko da harara wallahi za ta kai ki kas.
Ta kanku ake ji, zama ko tafiya. Zaɓi ne.
Kuma da wanne zan ji? Da rashin mijina ko kuma da wa'incan abubuwa?
Ki kwantar da hankalinki. Mutuwa dai an riga an yi ta. Sai dai mu jira me za a yi nan gaba.
Haba Umma, me yasa ya ci amanata? Me yasa ya zalunce ni? Me yasa bai gaya min asalinsa ba?
Kin yarda da su kenan.
Wannan wani irin daƙiƙanci ne, wannan wani irin jahilci ne, wannan wani irin wasu irin mutane ne yanzu a duniya. Wannan jahilcin ya yi yawa.
Kada ki daɗa, kada ki raga Hajara. Jahilci.
A yo ai ga misali, ni mahaifinki haka nake? Kin ga ba haka nake ba. Saboda haka ki haƙuri Hajara. Ki haƙuri.
Garba ya cuce ni, ya tozarta ni, ya ci mutunci na.
Titira. To ai shi dama Garba, ai dukiyarsa ce abin so, amma ba shi ba. Me Garba ɗan Bahaushe?
Na yi ladamar wannan auren, na yi da na sanin yin wannan auren wallahi.
Mu dai mun riga mun yi kuskure da ba mu gina aurenki akan addini ba. Mun gina shi akan son zuciya da son abin duniya. Iyayensa ma da ya kawo mana a matsayin waliyansa, siyansu ya yi.
Wallahi na yi ladamar wannan auren, na yi da na sanin yin wannan auren.
Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi ladamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin ladama ta har abada. Saboda a dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Amma wani irin tarihi, wani irin tarihi za a gaba? Labarin da za ka ba da labarin abin kunya, abin da ya faru shine labarin da zan ba da. Amma
To ko shi ɗin ma ai tarihi ne. Waɗanne irin sirri ne da duhun dare baya ɓoye su?
Wani irin sirri kenan?
Za ku sani, amma sai nan gaba. Allah ki ce ta share hawayen nan, ban san koke-koken nan.
Me yasa na yadda da namiji? Me yasa na goyi bayan namiji bayan ba ɗan goyo ba ne? Ashe dama yana da matayensa. Ya mun ƙarya cewa ni kaɗai ce, kuma ba zai mun kishiya ba. Kin ji, yana da wasu mataye.
Ke ma dai, ke yanzu hakkin yadda?
Kamar yaya?
To bari ki ji in gaya miki. Kada ki kuskura ki yadda da duk wani maganar da za su kawo miki. Attajiri irin wannan, ai dole a so a ci dukiyarsa, matuƙar an gano irin ruɗanin da ake ciki. Ni shawara ɗaya zan baki. Shawara ta ita ce, ki shirya zuwa karɓan haƙƙinki a kotu. Don ni gaskiya ban yadda ba a ce duk soyayyen da yake tsakaninki da shi ya gaza yi miki bayani. Duk da dai na san da yawa maza munafukai ne a harkar aure.
Ni ma dai abin da na fara yadda ke.
Kin gani, kada ki wani ce za ki canza layinki. Kawai dai an ga ya mutu da dukiya ba magada, za a ɓarko daga duniya a ci banza.
Kina ganin haka ne?
100%.
To, lallai zan koma Kano gobe da sassafe.
Kotu ta baka sati 2 ka kawo masa kuɗinsa kamar yadda ka ɗau alkawari. Ka ji ko baka ji ba?
Aji yallaɓai.
In baka kawo kuɗi ba bayan sati 2, kotu za ta ɗaure ka. Ka ji abin da na ce?
Haka ne, insha Allah za a kawo.
Ran 25 ga wannan wata za ku dawo ka karɓi kuɗinka. A kira ƙara na gaba.
A ranar gaba. Hajara Sunusi. Falmata Baba Gwani.
Gani.
Na Rahama Modibbo.
Gani.
Na Suraya Inda Musa.
Gani.
Sai Hajara, dawo daga nan. Ko kuma ku shigo can. Ya mai girma mai shari'a, wannan baiwa Allah tana ƙara wayannan mutane akan gadon mijinta.
Ke ce Hajara Sanusi?
Eh, ni ce.
Kina da lauya?
Eh, ina da shi, gashi nan.
Lauya, ka gabatar da kanka.
Ya mai girma mai shari'a, sunan Khalid Ibrahim Khalid. Ni ne lauyan wanda take kara.
Kai ne lauyan Hajara Sanusi wanda take ƙara.
Kufa wa'anda ake ƙara, kuna da lauyoyinku? Ku gabatar da kanku.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Bashir Hashim, ni ne lauyan Falmata Baba Gana Gwani.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Yusuf Salisu Yusuf, ni ne lauya mai kare Surayya Inda Musa.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Hassan Usman, ni ne lauya mai kare Rahama Sani Madibo.
Menene ƙorafin lauyan mai ƙara?
Ya mai girma mai shari'a, wannan baiwar Allah da nake wakilta ita take karan waɗannan da suke so su kawo rudani akan maganar gadon mijinta.
Wani irin rudani, barista?
A rudani suke so su kawo, dukkanin suna ikirari akan cewa wannan baiwar Allah ba ita cancanci ta ci gadon mijinta da ya rasu ba. Shi sanya ta kawo gaban wannan kotu mai adalci domin ta duba ta ga cewa muna da hujjoji masu ƙarfi wanda duka duniya ta san cewar wannan baiwar Allah ita ce matan Garba wanda Allah ya masa rasuwa. Kuma a lokacin da yake da rai, ya mai shari'a, bai taɓa gaya mata cewa waɗannan matansa ba ne, saboda babu wata hujja da ni za su zo su ce suna buƙatar gado akan wannan bawan Allah da Allah ya masa rasuwa.
Kun ji ƙaran da ake, kuna da wani hujja da za ku kare kanku?
Akwai, ya mai girma mai shari'a. Dukkanmu mun dogara akan hujja guda ɗaya ne, wato manajan shi Alhaji, wanda shi ne ya san dukkanin sirrinsa.
Manajan yana tare da mu a nan kotu?
A'a, sakamakon hatsarin da suka yi da shi da Alhaji ya sa shi ma yana kwance a cikin asibiti na Malam Aminu Kano, wanda idan kotu tana da buƙatar mu gabatar da shi, in Allah ya da za mu gabatar da shi.
Kotu ta ba da dama. Ku sauran lauyoyi kun ji abin da ya faɗa. Ku kuna da naku hujjan da za ku kawo mu kotu?
Wannan ita ce matsayar mu baki ɗaya, mai shari'a.
Sai dai wasu ƙarin hujjojinmu da muke nema. Ya mai girma mai shari'a, muna roƙon kotu mai adalci da ta ba mu dama mu kammala su. Na gode, ya mai girma mai shari'a.
Lauya mai ƙara, ka ji abin da aka ce, kana da naka hujja?
Ya mai girma mai shari'a, bayan hujjan wannan bawan Allah da ke kwance a asibiti mara lafiya, muna da hujjoji na waliyai, yan uwa da abokan arziki wadda mu ma za mu gabatar da ta a gaban wannan kotu mai adalci. Mun gode.
Bisa nazari da wannan kotu ta yi ga mai ƙara da wanda ake ƙara, kotu bata gamsu da wannan jawabai da aka gabatar a gabanta ba. Don haka kotu tana bukatan a zo mata da manajan Alhaji Garba Ɗan Bahaushe. Saboda haka kotu ta ɗage wannan ƙara.
Don yin hakan za mu sake jefa rayuwarsa cikin wani mummunan yanayin da ya wuce wannan da yake ciki yanzu.
Kamar yaya, likita?
Ha. Spinal cord ɗin shi ya samu matsala. Ƙwaƙƙwaran motsi idan ya yi yanzu barazanar ce a gare shi.
Likita, mutumin nan attajiri ne, yana da dukiya ta mamaki wacce hankalinka ba zai iya kawo su ba.
Haka ne.
Saboda haka abin da nake so ka sani shine ko nawa ne zan iya baka. Mu dai abin da nake so ka taimaka ka ba mu mutumin nan mu je mu nuna alƙalin nan ya gan shi ya amsa tambaya, shi kenan.
Alhaji.
Na'am, dakta.
Rayuwar mutane ta fi min dukiya daraja duk yawanta.
Wallahi ni ma haka.
Don haka ba zan iya saka rayuwar mutane cikin tashin hankali ba don kawai akan neman duniya. In faranta muku, in jefa waɗansu cikin wahala.
Likita, wallahi ni ma ina matuƙar daraja rayuwar ɗan adam, amma wallahi matsala ce ta magada. Don Allah Ka taimaka ka bani mutumin nan. Kana da imani kuwa a ce maka harkar magada marayu?
Na riga na gama da maganar ka. Ina da patient.
Ina so ka taimaka. Dan Allah ka je kotu ka ba da shaida cewa ni ce matar Alhaji ba su ba.
Na san ka san yadda ya nemi aure na da kuma yadda na amince na aure shi. Don haka, na san kana da abin da za ka gaya wa kotu a game da ni.
Kai malam, ka taimaka don girman Allah ka tashi ka je ka ba da shaida ko ma samu kwanciyar hankali. Uban gidanka ne kuma kar ka manta yana kafari yanzu haka yana jinka.
A gaskiya ba zai yiwu jefa rayuwar bawan Allah nan cikin haɗari ba akan dukiya.
A'a, ban gane ba. Mu kuma ya kake so mu yi da rayuwarmu?
Ku yi haƙuri, ku kwantar da hankalinku. Zan je kotun.
Eh?
Ko don in sauke wa Alhaji nauyin da ke kansa. Insha Allah zan je.
Ahmed, amma ka san hatsarin da ke tattare da kai ba idan kai haka? Kar ka manta kwakwaran motsi idan kai barazana ce ga rayuwarka.
A'a.
A Allah duwa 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 da kai mala. Kai, duwa Allah duwa dakata. Ya kuke da shi ne?
Yawwa.
Na rasa irin wannan shege kafiya. Mutumin nan ya ce zashi kai kuma awa.
Ka zo gidan sauƙi, kwantar da hankalinka. Ba ni takardar nan. Ga wannan fayil ɗin, za ka sa mun hannu cewa ka anshi mara lafiyar nan. Ka fahimce ni ko? Da lambar gidanka da adres ɗinka duka ka rubuta ma'ana ka anshi mara lafiyar nan. Ga biro, bismillah.
Halin banza ka ko kafa da kai da kundulbala ma sai in fada.
Alhamdulillah Alhaji, sa mana hannu.
A nuna mun inda zan sa hannu.
Bismillah, gashi nan.
Kai, ku ɗauko da mota abin nan ku ta da shi.
Kama, samun hannu ka karɓi patient ɗinka. Saboda na lura da ku dukiya kuka sa a gaba ba lafiyarsa ba.
Suna da lambar waya da ne.
Har da lamban gidanka duka saka mun a ciki.
A'a. Kai wai in tambaye ka, to wai in banda ma wai irin zance irin naka na doctor, mutum ya riga ya mutu, me ya amfanin a bar dukiyar ba a kasafta shi ba? Ai nauyi ne a kansa, kamata a kasafta a ba kowa nasa, kowa ya ɗauka.
Ai na a dai sa mun hannu za mu ba ku shi ba.
Ah?
Idan kana da buƙatar hoto na, ina da hoto a cikin mota, mu je in baka.
A dai sa mun hannu ko?
Shikenan. Ya aka yi?
Amadu. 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 Ke, juya, juya mu koma asibiti.
A'a.
Juya mu koma asibitin Allah ne.
Abba, kamar ya mu juya, gashi mun kusa zuwa kotun nan, ina kuma za mu juya asibiti?
Ba ta ganin halin da ake ciki ne kin faɗa rami.
Eh?
Amadu. Amadu.
Eh?
Juya, juya, juya. Amadu ce ke dan Allah ki da jiki dan Allah mu koma asibitin nan to Allah.
A'a, to.
Amadu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sa musu wuta dan Allah dan Allah su bari.
Abba ka jijjiga shi, Abba ka duba shi, Abba bai mutu ba fa.
Abin da kuke nema kun samu.
Alhamdulillah. Ku ɗauko ko da ku fito da shi.
Wa?
Shi Amadu.
Ai kun kashe shi yayi.
A kai da. Ye?
Allah ya wadaran masu zuciya dai irin naku. Ba ku da wani abu sai burin abin duniya akan abin duniya, abin duniya. Kun kama kahon zuƙa kun kashe bawan Allah ne.
Ya za a yi a ce mana ya mutu saboda Allah da Annabi? Ya za a yi a ce ya mutu?
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske.
Ki cikin raina ki zauna domin na katange. Soyayya ta girma har na waye zai toge. Mun saba da ni da ke da dama sun ce mun goge. Hakan ne ya samani na ji tamkar an kaɗa goge. Murya zan gyara na yi godiya ga Allah sarki yau ga